Wani bincike ya gano cewa Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasa mafi kyawun 'yan mata a ƙasashen baƙaƙen fata, musamman ma a nahiyar Afirka. Duk da yawan ƙabilu da Najeriya ke da su, sai dai akwai wasu ƙabilu waɗanda suke da mafi kyawawan 'yan mata fiye da wasu. Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura. Jerin ƙabilu guda biyar a Najeriya da suke da mafi kyawawan 'yan mata. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan bidiyo. A yau a wannan shiri za ku ji jerin wasu ƙabilu a Najeriya guda biyar waɗanda matansu suka yi fice wajen kyawun jiki da kyawun ƙira. Wani bincike ya gano cewa Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasa mafi kyawun 'yan mata a ƙasashen baƙaƙen fata, musamman ma a nahiyar Afirka. Duk da yawan ƙabilu da Najeriya ke da su, sai dai akwai wasu ƙabilu waɗanda suke da mafi kyawawan 'yan mata fiye da wasu. Ga jerin wasu ƙabilu guda biyar waɗanda aka bayyana cewa 'yan matansu sun fi kyawu da yin fice a Najeriya da kuma nahiyar Afirka. Na farko, ƙabilar Hausa Fulani. 'Yan matan Hausa Fulani na da kyau, ga baƙin dogon gashi ga kuma hanci, ga su ba gajeru ba kuma ba masu ƙiba ba. Yawancinsu dogaye ne, saboda waɗannan siffofin nasu, yawancin mutane suna kiransu da Indiyawan Najeriya. Duk da kyawun jikinsu da kyawun fatarsu, su ƙirar jikinsu daga Allah ne, domin ba sa yin amfani da wani sinadari don canja halittarsu, kamar yadda wasu sauran ƙabilu suke yi, domin su suna koyi ne da addininsu. Wata matashiyar budurwa wacce yaren Hausa Fulani ce, wacce 'yar ƙabilar Hausa Fulani ce, 'yar asalin jihar Kano da ke arewacin Najeriya, ita ce ta lashe gasar mace mafi kyawu a Najeriya a shekarar 2022. Ƙabila ta biyu su ne Igbo, wato Inyamurai. 'Yan matan wannan ƙabila su kyawunsu na musamman ne. Wannan ƙabila suna ƙayata jikinsu da yawan ado, musamman ga mace, kuma za ka iya gane su da kyawun fatarsu da girman jikinsu. Baya ga samun mafi yawan fitattun jarumai, wannan ƙabila ta lashe gasar mata mafi kyawu a Najeriya fiye da kowace ƙabila a faɗin Najeriya. Na uku, Benin. Ƙabilar Benin, wacce ita ma ƙabilar Edo ce, ba a bar su a baya ba a cikin jerin 'yan mata masu kyawun gani. Ba kowa ne ya san su da kyawunsu ba, amma gaskiyar magana 'yan matansu a koda yaushe idan ka kalle su suna da siffa masu kyau, musamman a yayin da suke cikin shigar tufafin gargajiya. Suna jan hankali sosai matuƙa gaya. Ƙabila ta huɗu ita ce Yarabawa. 'Yan matan da ke cikin waɗannan ƙabila su ne ainihin ma'anar Black Beauty. Ko da yake dai wani ɓangare nasu yana da haske, amma matansu kyawawa ne, akwai su da diri mai jan hankalin maza. Suna da laushin fata ga jikinsu, sannan kuma jikinsu sumul-sumul ne wanda ke da ɗaukar hankali. Ƙabila ta biyar ita ce Idoma. Ana iya samun 'yan ƙabilar Idoma a yankin Benue kuma suna cike da kyawawan 'yan mata. Wannan ƙabila tana ɗaya daga cikin ƙabilun da za ku ji daɗin auren yarinya daga ciki, saboda kyawunsu. Suna da matuƙar ɗaukar hankalin namiji duba da irin launin hasken halitta na fatar jikinsu, sannan kuma fasalin fuskarsu na musamman ne, tare da haƙoransu masu ban sha'awa idan suna yin magana ko kuma idan sun yi murmushi.
Waɗannan su ne a taƙaice jerin ƙabilu guda biyar a Najeriya waɗanda aka bayyana cewa 'yan matansu suna da matuƙar kyawu da ɗaukar hankali. A nan za mu dakata, sai dai idan kuna da wasu tsokaci a kai, muna dakon ra'ayoyinku a ƙasan wannan bidiyo domin ku bayyana mana ra'ayinku. Shin kuna ganin wannan bincike gaskiya ne, ko kuwa akwai wasu abubuwa da wasu kurakurai da ba a bayyana ba? Idan akwai, sai ku bayyana mana su. Mun gode.